Akwai wasu ɗalibai da suke ƙorafin cewa sun yi installing ɗin wannan software ta Miracle Thunder, amma kuma ba ta aiki. Ma'ana ba wai ba ta aiki ba ne, kamar suna nihin kamar starting button baya aiki. Saboda tsarin darasi, saboda kuma in nuna mana abin da nake nihi, bari in nuna mana abin da nake nihi ku gani. Idan na danna Miracle Thunder kamar haka, Miracle Thunder dai mun riga mun sani tool ne wanda yake shi kyauta ne, ba biya ake ba, kamar yadda muna da flashing tool na kuɗi waɗanda suna da tsada. To kamar Miracle Thunder ba ta cikin tool ɗin da ake biya. Ma'ana nan muna da XTM Miracle Thunder 2.82. To naga akwai waɗanda suka yi tambayar cewa to ai sun saka Miracle Thunder ɗin, amma kuma abin da ake cewa starting button baya nuna. To wannan starting button ɗin shi nake so mai magani a yanzu. Da haka ga duk wanda ya installing na Miracle Thunder ya ga cewa volume button, ya ga cewa starting button nata baya aiki, abin da zai shine zai buɗe ita Miracle Thunder tashi. Bayan ka buɗe Miracle Thunder, ka ga tabbatar da cewa volume button baya yi. Yanzu ɗin ma saboda ina wani program ne, system ɗin take mini delay, amma kuma dai menene, mu ɗan jira ta ɗan yi ƙaryarta ta gama ɗan loading ɗin. To kaga kamar haka, yanzu idan muka duba ga Miracle Thunder ta buɗe, ya buɗe, amma me starting button baya yi. Na san zaka tambaye kanka, to me ya faru? Ko kana da wani matsala ne a kwamfutan ka? To baka da matsalan komai. Abin da ya sa ka ga haka, yawanci ita Miracle Thunder tool ne wanda aka yi shekara da shekaru, wanda ba wai a yanzu aka yi shi ba, an daɗe da an kai tool ɗin. Wannan dalilin yasa ko da a ce ka riga ka saka shi, ba lalle ne ya ma aikin da kake so ba. Yanzu idan muka duba wannan update na wannan Miracle Thunder, ka san na wani shekara ne? Idan ka duba na inda an ka ce update, kamar yadda kake gani kamar nan, an ka ce 18 ga watan 7 na shekarar 2012 an ka saki wannan version ɗin. To version ɗin da aka saki a shekarar 2012, a yanzu kuma muna shekarar 2026. To kaga shi a yanzu yana ganin cewa kaman abin ba daidai lissafin yake ta, to ba lallai tool ɗin ta buɗe maka ba, saboda kaga tool ɗin ba online take ba, tool ɗin tana nan offline ne. To ya za a yi tool ta yi maka aiki domin ta starting button ta nuna? To sai ka maida ta a shekarun baya, sai ka maida ta a shekara ta kahin a ƙirƙire ta, ka maida ta kamar shekaran kayan a ƙirƙire ta. Yanzu ni na ga dama zan iya maida ta, an ce update ɗinta na shekaran 2012 ne. To in na ga dama zan iya maida update ɗin a shekaran 1980. In na ga dama kahin a ƙirƙire ta zan maida kwamfuta ta kayan a ƙirƙire ta. To ya za a yi ka maida ita kwamfutar ka a wannan setting? Na san za ka ga kai confuse, to amma kada kai confuse, babu wani abun confusing a ciki ne. Yadda za ka shine za ka koma ta hanyar nan, kana kallo, ta hanyar nan, ba na za ka koma ta hanyar agogonka, saboda mun riga dai mun san komai na duniya dai yana taya da lokaci ne, kamar yadda abubuwa da yawa a duniyar nan mathematics ne, a lissafe yake. Abin da za ka koma a nan shine, ɗalibi, ba tare ka wahala kanka ba, za ka koma a setting. Kada ka ji na ce ka koma a shekarun baya, ba wani abu nake nihi ba. Idan ka shigo setting, sai ka je ka lalabi setting agogon kwamfutar naka. Ni zan iya rubuta date, kaga inda an ka ce change date and time ko kuma change date, kai duk abin da ya kasa. A nan yana nan automatic yadda zai kama lokaci, sai in rurrufe waɗannan saboda kada ya koma automatic, ka gani? To idan na rurrufe yanzu nan zai tambaye ni change, in ce mai ƙwarai a canza. To a nan kaga ina a shekara a April 5 2026, sai ka canza wannan date ɗin. Yanzu shekarar da muka gani a cikin shi Miracle Thunder ce mana 2012 ko? To sai mu maida kadin a kirkire shi, kadin a kirkire shekarar da baya, ko 2011. Tun da ya ce 2012 ne, za ka maida 2011, amma ni yawanci ina gangara shi baya in tahi. In na ga dama misali zan yi aje shi amma 1999 ko 1990, kai duk na ga dama ni aje shi nake. Bari in bar shi a 1996 tun da haka update ɗin kwamfuta na yake, sai in danna OK, sai yanzu in danna change. To a dai dukkan dubawa da yanzu agogona na mai dai 1996. To kaga kuma shi Miracle Thunder ɗina bai canza, bai bani starting button ba. Dalili ko shine ban zo na rufe ba. Zaka zo ka rufe, "Are you sure you want to close the program?" Ka ce mai ƙwarai, sai ka sake danna shi Miracle Thunder naka. Bayan ka sake danna, sai ka jira shi ya gama wannan loading ɗin da zai yi. To kamar yadda ka sani, ni kwamfutar na desktop ne nake amfani da shi, ba normal kwamfuta bane, saboda duba da yanayin aikace aikacen da nake, dole ina buƙatan laptop mai ƙarfi.
Saboda ba ta yiwa ina wannan, ina wannan, ina wannan, kuma duka abubuwan online nake yin su. To idan na ce yi amfani da ya karamar laptop, gaskiya ba za ta yi. So ina amfani da irin desktop ne irin na kamfani, ba irin waɗannan 'yan laptop 'yan yakuba masu 2 GB RAM, saboda ba za su yin ba. Saboda ko abin da ake cewa da graphic card, sai na saya graphic card shi ma saboda irin waɗannan aikace aikace, saboda inda a ce ba graphic mai ƙarfi, ba za ta yi a ce ai tambaya a yanzu kuma in yi bidiyo a yanzu in tura ta kuma yanzu, ba zai taɓa yiwuwa ba. To ga dai Miracle Thunder nan tana nuna alamun za ta zo. Bari mu gani yalla ko mun dace ko ya ko yawwa. Ka gani yanzu idan ka duba yanzu ga starting button ɗina nan, kana gani ta yi aiki. To sai dai na san za ka yi tunanin, to amma haka sani a duk lokacin da ka gama aikin ka kuma na Miracle Thunder, saboda idan kana zuwa kana yin browsing a browser ɗinka haka, akwai lokacin da wani abu ba zai buɗe maka da kyau ba a intanet ɗinka. A yanda kake neman wani abu ba fa zai taɓa buɗewa da kyau ba. Idan ka tayi wani sashen wani abu, kace kana sashen ɗin wani abu, ba zai buɗe da kyau ba, sai ka tashi ka mai da time ɗin agogonka daidai. Ya za a yi ka mai da hanyar da ka bi ɗazu dai? Ko a yanzu wannan hanya za ka bi. Kawai ka zo ka watsa date, ka zo ka rubuta date. Kana zuwa ka rubuta date, to dama kwamfuta ka online take, me kake jira? Kawai sai ka je ka buɗe shi a matsayin automatic. Abinda za ka yi kenan, ka buɗe shi a matsayin me? Ka buɗe shi a matsayin automatic. Yana rufe, ka ce mai to buɗe. Nan ma ce mai buɗe, baka yarda ba. Nan ma showing kaza, eh, a'a, na wuce ke ko. Nan ma sai ka ce mai eh, kawai je mu buɗe. To yanzu aka ka riga ka mai da time ɗinka daidai. Yanzu da za ka rufe shi wannan tool ɗin, sai ka ce za ka sake komawa. Bari mu ga me zai faru, mu gani ko daɗin ya koma daidai. Bari mu sake rufe mu koma. Yanzu na sake rufe shi tool ɗin, na sake ce mishi ai a yanzu komawa nake so ka yi. To ban sani ba ko shi tool ɗin ya gane abin da nake so in yi ko kuma bai gane abin da nake so in yi ba, Allahu alam. Amma bari mu jira shi mu ga ya shike nihi. Gashi ka, saboda Miracle Thunder tool ne, powerful tool, wanda kusan zan cewa yana da ƙarhin da zai iya maka wasu ayyukan da baka taɓa tunani ba, kamar su SPRD, MTK, Spreadtrum, RDA, ga sunan dai irin CPU type na ƙananan wayoyi da me, yana da wannan ƙarhin. Yanzu na riga na mai da lokaci na daidai. Bari mu jira mu gani. Yanzu ya kun ka gani, kaga ya sake koma da yake ko. To a duk yayin da kai installing din wannan tool din, abinda za ka gani ya ma'aikata ma kenan. Amma kafin sannan mu sani fa akwai USB driver ɗina wanda na riga na ba mu shi a cikin wannan group ɗin. Kayan duk kai wannan abun, yana da kyau a ce su waɗannan USB driver ɗin fa ka je kayan installing nasu. Kamar misali ga sunan all MTK driver na ba da su, ga sunan. Idan ka danna a nan, za ka ɗan jira shi ɗan yi ma wani ɗan lalabe-lalabe ne da wasu 'yan ƙarya ne kamar haka zai baka. Dan dole flashing bai sai da USB. Bashi kamar yadda ka san ba yadda za a yi ka sai ke sabon mota da baƙin mai, to haka zalika shi ma kwamfuta dole sai da USB, saboda shi ke ba da damar ka yi communicating. Kaga yayin da zaka sa su waɗannan USB bai za ka yi anan, sai ka danna ka amince, sai ka zo ka ce mai mu je gaba. To anan kaga duka wasu USB driver da kake buƙata anan. Idan ka zo nan ka watsa install MTK driver, sai ka zaɓi kwamfuta ɗinka a wane bit take ta haya. Idan a 32 bit ne, sai ka sa a 32 bit. Idan a 62 bit ne, sai ka sa a 62 bit. To na san ɗalibi wani zai iya tunanin, to ya za a yi gane kwamfuta na a 62 bit take tahiya ko a 32 bit? Kana da hanya biyu da za ka gane kwamfuta ɗinka tana tahiya a 62 bit ko 32 bit. Yanzu kwamfuta na, ni na riga na san a 64 bit nake tahiya. Idan na zo nan nace in aje abubuwan da a 32 bit, bari ka ga abin da zai faru. Kana danna kai tsaye za ta ce ma "You have to run the 64 bit version." Idan kana so kahin kai wannan ma, kana iya zakkuwa a kwamfuta ɗinka nan wajen nan, sai ka zo ka rubuta about. Ka gani, about. Kai tsaye idan kwamfuta ka da French English take, za ka ga ta kawo ka anan. Za ku ji na ce idan, saboda akwai 'yan Faransai da suke koya a tare da mu. Idan ka danna about anan, to a yanda ka danna about ɗin nan, abinda za ta kawo maka ɗin nan shine za ta kawo maka bayanai ne akan kwamfuta ɗinka, inda za ka zo ka gane cewa kwamfuta ɗinka a wani about processor ɗinka yake taya. Gashi nan inda an ka ce system type 64 bit operating system. Ka gani? To kenan dukkan wani software, wani tool da zaka ansa, ka tabbatar da akan 64 bit zaka saka shi. Idan ka dawo nan ka danna MTK, yanzu a ce zan yi install, ni duk da na riga na hoyi, sai in danna next. Ka gani? To a yanzu ha ina nan ga Cewa zan yi installing din wannan, amma kai akwai lokacin da zaka iya zakkuwa ka ce kai wannan installing, ka ga ya maka ja ya kiya. Ka san dalili? To, bari in gwada maka sirrin. Idan kai ta kai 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 installing din duka waɗannan drivers, ka ga ya kiya, sai yake nuna maka ja, saboda wani lokacin yana yin haka sosai. Zaka gwada yin installing, amma ka ga yana nuna maka wasu sun shiga, wasu ba su shiga ba. To kuma wannan matsalar baka da wata hanya da zaka magance ta a kaf operating system ɗin kwamfuta ɗinka in ba wannan dubarar ba. Na san dai shi ilimi kogi ne, amma dai ina ga mun sha gwada, amma dai abun bai ba. Abin da zaka yi anan shine sai ka dawo nan bangaren setting, search bar ɗin kwamfuta ɗinka kamar yadda kake gani kamar haka, sai ka rubuta reset. Idan nan reset ɗin bata hito ba, sai ka sake shiga wajen control panel ko kuma ka sake shiga wajen bangaren setting kamar haka. Idan setting ɗinka ya buɗe misali, to kana iya zakwa nan ka rubuta reset. Bari mu gani reset ko zai hito. Gashi nan. Nan inda an ce "reset this PC", sai ka ce "reset PC". To a kula da kyau, reset ɗin ba kala guda bane. Akwai reset this PC, akwai restart. Ka gan shi? To wannan na ƙasa wanda an ce advanced setup, shi za kai kama kamar yadda ke gani. Idan ka danna shi, shi zai kai ka wajen. Ba na so kwamfuta ta ɗauke saboda muna recording, amma a bidiyo na gaba, saboda zan ɗauki kwamfuta, ba na so in danna restart now ya zo ya ɗauke kuma recording ɗina ya katse. Amma a bidiyo na gaba, idan har za ku iya ku tuna mun, zan nuna muku yadda ake. Idan kuma babu wanda ya tuna, shikenan, naman ce an yi gaba, saboda watakila tunanin nake idan ba ku tuna min ba, to kun riga kun gane. Idan kuma har kun tuna mun, to zan yi bidiyo akai. Idan kun babu wanda adda wannan matsalan, walillahi alhamdu. Idan kuma a'a, kuna son ku gane ne babu wannan mai matsala, shi ma idan kun ga dama kuna iya ku tuna min. Idan kun ba ga dama ba, to muna iya mu bar matsalan. Watakila sai in ce to an riga an gane damuwan.